Duk mutumin da muka same shi da yanka a waje, muna ɗaukan doka a kansa sosai. Yanka iya cikin kwata, in dai ba a kwata ka yanka dabba ba, to ko mu da mu mun gani mukan iya ɗaukan mataki. Duk wanda aka same shi da nama wanda ba a kwata yanka ba a waje, muna sa jami'an tsaro su kama shi da malamai, saboda ba mu yarda da wannan naman.
Assalamu alaikum warahmatullah. Masu kallo, barka da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, sunana Ibrahim Muhammad Nura, wanda yake gabatar muku da shirin IB Yobe Talk Show. Wannan lokacin ma mun ƙara gayyato muku ciyaman na Kwata. Insha Allahu za mu tattauna da shi game da abubuwan da yake faruwa a cikin Kwata da kuma ci gaban da aka samu da kuma matsayin da yake kai a yanzu. Na gode muku sosai, za ku ji yadda za mu yi da shi. Ciyaman, barka da zuwa.
Yawa, alhamdulillah.
Masha Allah. Al'adar wannan shiri namu, abu na farko muna fara tambayan menene sunanka da kuma matsayinka inda kake da kuma takaitaccen tarihinka.
Haka ne. Eh to, ni dai sunana Alhaji Ibrahim Baushe Alhaji Hammami. Eh, kuma ni ne ciyaman na kwatar Gashuwa Bade Local Government.
Masha Allah, ciyaman na Kwata, kaman yaushe ne ka hau ciyaman kuma izuwa yanzu? Sannan wane irin muhimman ayyuka ne kuka fara yin sa?
Eh to, gaskiya dai mu lokacin da mun kai dai kimanin kamar wata 6 yanzu akan kujerar nan. Eh, kuma lokacin da muka hau, gaskiya mun samu abubuwa da yawa wanda lokacin da muka hau mun yi shi. Eh.
Kamar me da me kenan kuka fara yi daga hawan ku zuwa yanzu?
Eh, daga hawan mu zuwa yanzu, na farko dai abin da muka fara yi, mun yi tuƙa-tuƙa. Saboda muna samun ƙarancin ruwa saboda sola ce da mu. Solar kuma idan yamma tai kamar ƙarfe 5 ba a samun ruwa. To muna tsintar ƙalubale, shi yasa gwamnatinmu ta tona tuƙa-tuƙa. Muka tona tuƙa-tuƙa da hannunmu saboda mu wadatar da al'umma.
Haka ne. A matsayinka na ciyaman na Kwata, wane irin tsari ne wanda kake so ka kawo a zuwa nan gaba? Da yanzu kana kai kuma kana da madafun ikon da zaka iya sauya abubuwa da yawa a ciki. Wane irin tsari ne kake so ka kawo wanda zai kawo ci gaba a cikin Kwata?
Eh, gaskiya tsarukan da muke so mu kawo, gaskiya tsarika ne wanda suna da yawa. Kuma gaskiya lokacin da muka hau wannan gwamnati, tsarika da yawa da an zubar da su. Saboda babu tsarika da suke amfani. Shine kuma mu yanzu mun hau da ƙudurin cewar muna da ƙoƙarin cewar mu kawo tsarukan da al'umma za su ci gaba. Kuma dama don ci gaban al'umma muka hau.
Ita duk wata gwamnati idan aka kafa ta tana samun canje-canje da yawa, sannan tana samun ƙalubale. A wannan gwamnatin naku, wane irin ƙalubale ne kuke ɗan fuskantar shi?
To gaskiya wannan gwamnatin namu ana tsintar ƙalubale da yawa. Saboda ka san shi babu yanda gwamnati za ta yi ta zama ba ta da 'yan adawa.
Eh, haka ne wannan.
Amma kuma dukkan ɗan adawa, in dai dan Allah kake yi, to ka wuce komai. Kuma duk abin da za ka yi, kar ka duba wani, kawai ka duba menene za ka yi wanda ci gaban al'umma zai zo. Ko da mutum, duk abin da mutum zai faɗa, dama in Allah ya ƙaddara ka hau shugabanci, dole ne za ka tadda wasu suna son ka, wasu ba sa son ka, amma kai ka hau ne da ƙudurin ka ga cewar ka kawo wa sana'ar ka ci gaba.
Eh, na gane. Amma yanayin aikin naku, ya kuke ƙoƙari wajen gyara tsaftar tsaftace naman tun daga yankawa har zuwa a kai matakin a saida sa? Wane irin mataki kuke ɗauka domin kawo tsafta a cikin wannan ma'aikatar taku?
Eh, gaskiya kan muna ɗaukan tsafta sosai, saboda duk mutumin da ba mu aminta da shi ba, ba za mu yarda ya zo gurin da zai taɓa mana abu ba. Kuma dukkan muna gyara gurarenmu inda kamar inda za mu yanka, kullum muna wanke shi sosai, kuma muna sa naman mu, kuma muna gyara nama, kuma muna sa a yi shara sosai, ana gyara guri, alhamdulillah.
Masha Allah. Amma ta ya kuke tabbatar da naman da aka yanka yana da isasshiyar lafiya? Kuna haɗa hannu ne da ma'aikatan lafiya na dabbobi ko kuma kuna ganewa kafin a yanka za ku tabbatar wannan dabbar tana da lafiya?
Eh to, gaskiya muna ganewa, saboda da ke ka san tun muna yara muka taso akan wannan sana'a.
Yanzu akwai dabbar da kai da kanka idan ka kawo ta, in na tabbatar mai kyau ce na sani, idan kuma ba mai kyau ba ce na sani.
Haka ne. Kawai za ku gane idan ba ta da lafiya ba za a saida wa mutane ita ba, sai an tabbatar tana da lafiya kenan. Masha Allah. Amma yanayin wannan ɗin da kuke yi, ana iya zuwa a yi yanka ne a waje a kawo cikin kwata a siyar, ko dole a cikin kwata ne kaɗai aka ba da damar a yi yanka?
Eh to, gaskiya yanka dai, duk mutumin da muka same shi da yanka a waje, muna ɗaukan doka a kansa sosai. Yanka iya cikin kwata, in dai ba a kwata ka yanka dabba ba, to ko mu da mu mun gani mukan iya ɗaukan mataki. Duk wanda aka same shi da nama wanda ba a kwata yanka ba a waje, muna sa jami'an tsaro su kama shi da malamai, saboda ba mu yarda da wannan naman.
Haka ne.
Kawai muna amfani da naman da aka yanka, aka karɓi rasit, ka biya kuɗin rasit, an baka rasit, an yanka dabba, to ita ce halattacciyar dabba.
Haka ne.
Mu a gurinmu muna da kuma dokar da ko samun ka muka yi ka yanka dabba a tukubarka, ko kana feɗewa, ko mu zo wani ya gaya mana kana feɗe dabba, muna ɗaukan mataki sosai akan wannan.
Na fahimta. Amma ya kuke canja yanayin tsarin farashin nama idan ya tashi da kuma ragewa? Ta ya kuke, wane irin hanyoyi kuke bi kuke gyara wannan?
Eh to, gaskiya shi ka san al'amari ne na sana'a na mutane. Idan aka ce ma jama'a suna da kaman dukiya, mutum zai je ya siyo dabba a kasuwa ya kawo. Ka san wasu sukan iya siyowa su yanka su raba wanda ba su da kuɗin da za su je su siyo, su je su siyar su kawo. To kullum abin da yake damun dama masana'antar kenan. Su masu yankan su ya kamata cewar idan sun samo sauƙi a kasuwa, su rage wa na ƙasa da su wa'anda suke ɗauka su je su yi kasuwa. Kaga idan yawwa, domin su ga su ma ci gaba. To amma gaskiya muna tsintar ƙalubale bisa ga sauran masu yankan, saboda idan mutum ya samu ba zai rage wa na ƙasa da shi ba. Wannan shine ƙalubalen da muke tsinta.
Masha Allah, tunda kuka hau wannan gwamnatin naku, akwai wani tsari da kuka kawo ne wanda zai canja tsaftar muhalli? Wato idan an gama yanka da yanayin wastage, abubuwan da aka zubar wanda ba a so kamar su tumbi, akwai yanayin da kuka fidda domin tsaftace wannan wajen?
Akwai. Shi ka san yanayin tumbi, kamar tumbi akwai can guri da aka keɓe masa wanda ake zuba shi. Kuma muna da masu aikinmu wanda kullum ana biyan su duk ƙarshen wata, suna share guri. Kuma duk wanda bai yi ba mukan iya kiransa mu ja masa kunne.
Haka ne. Su mutanen da suke cikin kwata, ma'aikata yanzu haka, wane irin albishir za ka yi musu na wannan gwamnatin naka, irin tsarin da za ka kawo musu domin ci gaban rayuwarsu?
To su ma'aikatanmu wanda suke aiki kamar na tsaftace guri, muna musu ƙoƙari sosai da cewar ka san shi mutum in dai ka ɗauki abin da kake yi da muhimmanci, to dole mu ma gwamnatin da muke kai za mu duba mu gani mu ƙara musu, kamar yadda dama ciyaman ɗin Bade Local Government yana biyan su duk wata. Mu ma mukan iya musu shisani a aljihunmu saboda mu ga gurin nan ya samu tsafta, wanda ko da in ya zo, alhamdulillah, tunda muka hau gwamnatin nan duk wanda ya zo zai ce gaskiya yanzu kwata alhamdulillah ta gyaru.
Ta gyaru.
Eh, kuma mu ma muna jin daɗin haka.
Haka ne. Amma me yasa sana'ar nama ta zama iya wa'anda suka gada ne, wasu daban ba sa shigowa? Ku ne kuke iya limiting ɗinku a iya wa'anda suka gada, ko kuma wasu ne ba sa shigowa cikin sana'a?
Eh to, shi maganar sana'ar ita fawa ba za a ce sai wanda ya gaje ta ba. Saboda ita yanzu haka karan kanta akwai waɗanda suka gaje ta muna tare da su, akwai kuma wanda ba su gaje ta ba, duka suna nan suna yi. Ka san ita sana'a ce wadda dukkan wanda yake so ƙofa ce a buɗe.
Haka ne wannan.
Duk wanda ya zo ita duka kamar baya ce goyon marayu, duk wanda ya zo yana shigarta. Mu dai kawai fatanmu duk wanda Allah zai kawo shi ya yi marmarin sana'arka, yake sha'awar sana'arka, to da Allah ya yi ƙoƙari ya shigo da niyya ta alkhairi. Shine kawai.
Ba tare da wani
Eh, ƙofa dai a buɗe take. Ba wanda aka taɓa kora, ba wanda aka taɓa hanawa.
Haka ne. Komai ana caccanja shi yana zamowa na zamani. Ku akwai wani shiri da kuke yi domin canja sana'ar ku ta zama ta zamani?
Eh to, gaskiya mu ma muna yi. Kullum muna gaya wa jama'a, ka san wajeje da yawa Muna kallo, wani muna kallo a waya, wani muna zuwa mu gani. Abubuwa da yawa ya canja. Ka san ko da kuna so ku canja al'amarinku ya zama na zamani, idan ya zama cewar ba ku da haɗin kai ko kuma ba ku da ƙarfin da za ku mai da harkar ku ta zama ta zamani, to dole sai dai haƙuri. Kaga ba zai taɓa yiwuwa kai kana da ƙarfi, wannan yana da ƙarfi, wannan ba shi da ƙarfi, wancan ba shi da ƙarfi. Duk yanda za ka ba da goyon bayan cewar a mai da wannan abin ya zama na zamani, su jama'a su riga cewa ai wane dan ya ga yana da ƙarfi ne, ko dan ya ga shi kaza ne, ko kaza kaza. Kaga yana so ya mai da sana'a abu ya zama zamani dan ya ga cewar wasu ba za su iya ba.
Eh, gaskiya ne wannan.
Kuma To kuma alhamdulillah, mu kan warejen mu muna da tsintar ƙalubale na marasa ƙarfi da yawa, saboda babu wanda suke da jarika da yawa, saboda mutane sun gajiya da yawa, masu ƙarfin kaɗan ne. Kuma roƙon da muke yi, dole ne su jama'a fa, in Allah ya yi ka kana da ƙarfi a guri, dole kullum sai ka ji tausayin na ƙasa da kai, kai ma Allah zai ji tausayin ka.
Gaskiya ne.
Kuma Allah zai duba ka. Amma ba zai yi a ce kowa yana harka zai za ka so abin da za ka samu 100,000. To ya kamata in ka tuna da na ƙasa da kai, to ka ci 50, su ma su ci 50, sai ka ga Allah ya shige maka gaba, kowa ya yi waye. Amma abin namu kowa kawai ana so ni ya zan yi na samu, kaina na sani. Kawai mutanenmu suna mu'amala da kansu ne. Kawai ni dai in zama ni, kawai a dinga cewa ni, ni, ni. To wannan shi.
Kaga haka Babu ci gaba.
To kaga haka babu ci gaba.
Gaskiya.
Amma idan ya zama cewar babba yana jin tausayin na ƙasa da shi, to shi ma na ƙasa da shi in ya taso, kai ma ka taso, to za ku iya haɗa kanku ku ce to ya kamata wannan masana'antar tamu mu ma mu mai da ita na zamani. Ko ba haka ba? To shi da ake kiran zamani zamani, shi zamani yanzu da za ka tadda mutum ya yanka abin miliyan 1 ya raba shi gaba ɗaya ba shi, ba wanda zai ɗauka nama ɗaya ya baka kuɗi. Kaga wannan ma arziki ne.
Arziki ne.
To amma ko da za ka yanka abin miliyan 1 ka raba shi ba shi, to in ka sa tausayi a ciki, to kai ma shi wanda ya ɗauka ya je ya samu don ya yi cefane a gidansa, to ba zai ji ƙyashin ya riƙe maka dukiyarka ba, saboda me? Ka saida masa abin da ya je ya samu ya kai gidansa ya yi cefane.
Kuma ya samu alheri.
Kuma ya samu alheri. Kaga dole ne zai kai maka duk inda kake, zai neme ka ya kama kuɗi.
Eh, wannan.
To amma duk mutumin da ka ɗauki sana'a ka basa, ya je yi sana'a, wani sana'ar ta yi kwana ɗaya, biyu, uku, kuma kana da iyali, in kai cefane yau, kai gobe, kai jibi, dole a bi ka bashi.
Dole ka.
To kaga abin da ba a so. Ko ba haka ba? Ita kuma sana'ar nan da kake ganin ta, idan aka ce kullum shi babba sai dai ya san kansa, shi kuma talaka cewar ku duk tsadar abu ba zai ga tsadarsa.
Dole a
Yawwa, saboda zai ɗauka don iyalansa da ya ajiye. To shi yasa muke so a gaya musu, kowa wanda Allah ya sa yake ji ya ji. Kai da Allah ya rufa wa asiri ya ma arziki a wannan sana'a ta fawa, to ka tausayawa na ƙasa da kai.
Haka ne.
Kai ma kuma Allah sai ya tausaya maka.
Gaskiya ne wannan.
Yawwa, kuma duk wanda ya ɗauki abinka, in dai da zuciya mai kyau ya ɗauki ya sai sana'arka, to shi ma Allah zai shige masa gaba ya saida ya kawo maka dukiyarka.
Haka ne.
Yawwa. shine.
Su masu ƙaramin ƙarfi, kamar yadda ka faɗa, a cikin sana'ar akwai mafi yawanci 70% suna da ƙaramin ƙarfi.
Na'am.
Akwai wani tsari da kake so ka kawo ne wanda zai tallafa musu su wa'annan masu marasa?
Eh, akwai tsarin da muke so idan Allah ya shige mana gaba, kamar gwamnati da muka zo, zuwan mu mun same su, dama mun san su da ƙaramin ƙarfi, kuma yanzu ma mun same su. To mu tsarin da muke so, idan Allah ya shige mana gaba, ko da ba ta hannun gwamnati ba, ko ta hannunmu, muke son mu samu abin da za mu tausaya mu ba su jari su je su yi wannan sana'a.
Haka ne wannan.
Kuma idan mun ba su, ba wai za mu ba su da ƙudurin wani abu ba ne. Za mu tausaya wanda muke ga yana so abin da bai fice 100,000 ba, to za mu iya duba kamar 100,000 mu basa, a hankali ya dawo mana da kuɗinmu.
Haka ne.
Wanda ko muke duba sana'arsa ta kai kamar 200, to shi ma za mu duba za mu basa.
Amma roƙon da muke musu, duk mutumin da ita gwamnati idan za ta taimaki na ƙasa da ita, to ya kamata shi ma ya duba ya gani, inda gwamnati ta ɗauki abu ta baka, to kai ma ka yi ƙoƙarin maida mata, saboda tana so ita ma ta taimake ka.
Yawwa, kuma yadda gobe ma za ta ji daɗin ɗauka.
Yau da gobe ma za ta ji daɗi, ita ma ta ɗauka ta ba wani.
Wannan haka yake.
To shi yasa a ƙudurin da muke yi, ko ba ta kuɗin ƙungiyar gwamnati da muke yi ba, ko ta aljihunmu, shawarar da muke, za mu ware wani kuɗi mai kauri mu taimaki wa'anda ba su da shi.
Ba su da shi.
Amma za mu ba su ne bisa jari, saboda ƙarancin jarin ya yi yawa a masana'antar mu, saboda mutane suna shan wahala sosai, kuma wanda ba ma jin daɗi, mu ma kanmu da muka zo shugabancin nan ba ma jin daɗi.
Haka ne. Yanayin wannan kasuwancin da ake yi, idan aka yanka dabba ana ba da ita, wani lokacin sai bayan an je an saida ma sannan a kawo kuɗin. To bashi yana rubtawa da wasu. Za ka je ka saida, kuɗin bai haɗu ba.
Sannan kuma ga iyalai.
Yawwa, kuma ga iyalai. To a matsayinka na ciyaman, wace irin shawara za ka ba wa wa'annan mutane ta yadda za su guje wa wannan faɗawar bashin kansu?
Shine ta inda ni roƙon da nake yi wa su masu siyan kayan da mayan mahauta, manya diloli, wanda ya yanka dabba don ya raba wa al'umma, kowa ya je ya samu ya je ya yi cefane a gidansa. To yana da kyau mutum ya sani, duk wanda zai je siyan nama gurinka, don Allah ya je da zuciya ɗaya. Kuma duk mutumin da ya gaya maka ya ce wannan naman 50,000, idan ka duba ka caja nama ka ga cewar wannan 50 ɗin ba za ta haɗu ba, to ina roƙonka da ka bar wa mutum kayansa.
Ko ka ɗauka ma za a je a
To ko da ka ɗauka, kaga in ka je, idan Allah ya jarrabe ka da kasuwa, sai kai kwana ɗaya, kwana biyu baka saida ba, kuma kai ma kana da iyali, yau ka yi cefane, gobe ka yi cefane, ga jibi, kaga abin dole a dinga cewa an bi mutum 500,000, miliyan 1, waye, kaga ba daɗi.
Ba daɗi.
Yanzu da kake gani mahauta su kaɗai suka rage da wannan harka ta jagwalgwalan sai da kaya bashi. Kamar tsarin da nake so da ka ila ba da labarin tsarin da muke so mu kawo, ƙaramin ƙarfi ne ya sa ba mu sa tsarin da duk wanda ya zo sai dai ya ɗaga kaya ya sai fitarsa ya ba da kuɗi ba.
Haka ne.
Saboda
wasu ba za su samu daman da za su
Yawwa, to kaga idan mun ce sai kowa ya sai kaya ya siya ya biya, to wani bai da hanyar da zai samu wannan kuɗin da zai siya ya biya. Ka san shi kuma siya ka biya a ko'ina yanzu shine ci gaba, kuma shine ake samun sauƙi. Saboda me? In ka zo da kuɗinka, in na ce ma wannan nawa, sai ka ce mun 50,000. A'a, ni ya mun tsada. Ko kuma a ɗaga ka siya, kaga ni zan sai fitata, ni zan baka kuɗi. To wannan shine ƙalubalen da muke tsinta, kuma da kullum muna roƙon Allah a wannan gwamnati da Allah ya kawo, muna sa ran ɗora wannan tsarin na cewar duk mutumin da za mu taimaka a yanzu, muna so mu taimake shi, shi ma Allah ya shige masa gaba, kamar yadda yake ganin wani shi ma da wani abinsa, shi ma mu gansa da abinsa. Saboda in ka zo da abinka, in ka ga abu, ko da na ce zo wannan, ɗauki wannan, nawa yake? 50,000. A ya mun tsada. In ka bar mun shi 40,000, ga kuɗinka. To kaga mu ma za mu ji daɗi, kowa zai ji daɗi.
Kowa zai ji daɗi, kuma bashi ba zai hau kan
Bashi ba zai hau ba. To a ƙarancin masana'o'i da muke jin na mahauta ko ina da ko ina, har yanzu mu kaɗai ne muka rage, mu kaɗai ne mutum zai je ya so raƙumi miliyan 1 ya raba shi gaba ɗaya bashi. Saboda me? In ka siyo shi bashi, yanzu mutum ya tashi siyarwa sai ya sai da shi kusan 200,000, sai ya sai da shi kusan miliyan 1.200. To kaga dole ka tara kuɗi. Amma idan za ka tausaya wa al'umma, to su ma al'umma dole za su tausaya maka akan wannan sana'a. To shine muke so mu roƙi jama'a, kowa wanda Allah ya sa ya ji, da mu da masu siyarwa da kuma masu ɗauka su siyar don su ci da iyalansu. Saboda duk wanda ya ɗauki dukiya, ka ba shi dukiya ya je ya sana'a ya ciyar da iyalansa, kai ma ba shi kaɗai ba, Allah ma zai baka lada.
Ta wajen Allah ma za ka samu lada, saboda me? Ya ɗauki abu ya je ya samu riba, ya ci da iyalansa. Kuma duk mutumin da ka saida masa sauƙi, wallahi da wuri kafin ka neme shi ma shi ya neme ka.
Eh, saboda daɗin da ya ji.
Saboda daɗin da ya ji, kuma ya samu ɗan abin da ya kai ce ba ne gidansa, har ya ɗan biya buƙatarsa. To shine roƙon da ake wa wasu manyan diloli, su gyara, kuma su ma sai Allah ya gyara musu. Su ma kuma masu siya su gyara, Allah shi ma sai ya gyara musu. Ka gani, yana da kyau a ce yawwa, kamar yanda kake ganin arziki a hannuna, to kai ma idan kai haƙuri, Allah kai ma zai baka. Amma sai da kyakkyawan niyya. Duk wanda ka gani a raye da sana'ar da yake, kowa yana da kalar arzikinsa. Idan kuma ya yi haƙuri, ya tausaya wa rayuwarsa da Allah da tsarin da ya masa, idan ya bi shi ma wata rana zai zama wani abu.
Gaskiya ne wannan.
To wannan shi ne.
To masha Allah, alhamdulillah, mun gode sosai. Masu kallo, a nan ne muka kawo ƙarshen shirin namu tare da ciyaman na Kwata, wato Abbatuwa kenan na Fawa. Kun ji tattaunawa da muka yi da shi, kuma da fatan za a yi aiki da ita da irin shawarwarin da ya bawa musamman ma abota wannan sana'a ta fawa. Mun gode muku sosai, ku kasance da mu a cikin wannan shirin. Muna buƙatar support ɗinku ta hanyar yi mana subscribe a YouTube channel ɗinmu da kuma following ɗinmu a sauran social media handles. Na gode sosai.